Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan ‘yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da wato ainihin Hack the Box, inda wannan zai kasance episode na biyar, okay? So a bidiyon mu na baya mun tattauna game da wato ainihin appointment. So wannan zai kasance wato ainihin a room ne wanda ake kiran shi da SQL. Okay, so za mu goge appointment ɗin nan, mu rubuta wato ainihin SQL, sannan a SQL, okay, sannan za mu duba mu ga a wani port ne da suke a buɗe a cikin wannan wato ainihin machine ɗin. So amma kafin nan ba mu wato ainihin starting ɗin machine ɗin ba, so za mu danna akan wato ainihin SQL. Kafin nan za mu yi wato ainihin ƙirƙira a wato ainihin. Ok, to abin da za mu fara yi na farko shine za mu fara kunna OpenVPN ɗinmu ta hanyar amfani da sudo OpenVPN, sannan wato ainihin VPN file ɗinmu wanda Hack the Box suka bamu. Idan baka san yadda ake sauke wannan ba, ka duba bidiyon mu na wato ainihin farko. So gashi yana ce mana initialization complete. Na'am. So za mu yi splitting terminal, sannan mu yi dragging ɗin wannan ƙasa, sannan abu na gaba da za mu yi shine wato ainihin za mu ƙirƙiri directory mai suna nmap. Okay, so za mu ce mkdir. Okay, already muna da folder nan, sannan kuma ina da readme.md. Okay, ku ɗan gafarce, na riga da na ƙirƙiri wannan folder, na ɗan manta ne. Okay, so now za mu yi clear. So abu na gaba da za mu yi shine za mu fara wato ainihin scanning. Za mu ce nmap tag sc for default script, tag sv for service version, tag on wanda zai mana outputting ɗin shi zuwa nmap version, ko kuma mu ce nmap output. Sannan a cikin wannan folder mai suna nmap, sannan mu ƙirƙira file mai suna initials. Okay, so za mu danna akan SQL, sannan za mu yi wato ainihin spawning machine ɗin. Za mu danna akan spawn machine, to za mu jira shi ya dawo mana da wato ainihin IP address ɗinmu. So task na farko suka ce, "What does the acronym SQL stands for?" So kafin nan bari mu copy question ɗin, za mu yi pasting ɗinta a nan. Za mu danna wato ainihin enter, sannan mu rubuta question number 2, wanda shine task ɗin da suke bamu mu rubuta. Okay, so suka ce a task number 2 ya ce, "During our scans, wani port ne yake a buɗe?" Okay, ko mu ce wani port ne wanda MySQL yake a buɗe. So za dai mu zo mu yi wannan. Okay, so task na gaba shine task na uku. Za mu kwafe shi, sannan za mu koma cikin Sublime Text, wato ainihin readme file ɗin nan namu, za mu yi wato ainihin pasting ɗin question ɗin nan. So question na gaba wanda shine question na huɗu, wanda suka ce "What switch do we need to use in order to specify wato ainihin a login username for the MySQL service?" So za dai mu kwafa wannan, we'll see what that means in a minute. Okay, so za mu kwafa task na gaba wanda shine task na biyar. So mu ce copy, sannan za mu yi pasting ɗinta ita ma a cikin wato ainihin readme file ɗinmu. So za mu ce pipe, sannan question 6, ko kuma mu ce task na shida. Okay, so shi ma za mu yi grabbing ɗin shi, za mu yi copy, sannan mu yi pasting ɗin shi a cikin readme file ɗinmu. Kada ku manta, wannan note ne nake keeping so that maybe in the nearest future in na manta yadda na warware wata matsala, zan iya zuwa in duba note ɗina. So task na gaba wanda shine task na bakwai, za mu kwafe shi, za mu ce copy, sannan a mu pasting ɗin shi a cikin readme file ɗin nan, sannan mu je zuwa ga task na gaba wanda shine task na takwas. Okay, so amma kafin nan ina tunanin task bakwai ne kawai a wannan challenge ɗin. So sai root flag wanda shine uwa uba abin da za mu nemo a cikin wannan challenge. Okay, so za mu koma cikin wannan task wanda wannan room ɗin, ku ɗan gafarce ni, wanda shine SQL. So already machine ɗinmu ya riga da ya fara. Ga IP address ɗin nan, za mu yi grabbing ɗin IP address, sannan mu koma wato ainihin cikin terminal mu yi amfani da shi a wajen nmap ɗinmu. Okay, so za mu yi pasting ɗin shi, sannan mu danna enter. So wannan kai tsaye zai fara mana scanning. So zan ɗan yi zoom out saboda ya ɗan yi girma. So amma yana ce mana host is up. Okay, host is down. So bari mu gwada pinging ɗin wato ainihin target ɗin nan mu ga shin is it running? So ping ɗinmu bai dawo mana da wato ainihin wani sakamako ba, amma a nan yana nuna mana komai da komai lafiya lau ne. Okay, so what does the acronym SQL stands for? SQL yana nufin Structured Query Language, wanda language ne wanda ake amfani da shi wajen wato ainihin ƙirƙiran database. Okay, so now wannan challenge ɗin will be dealing with database. So amma kafin nan, abin da za mu ƙara yi shine za mu yi amfani da tag capital P small letter n Wanda zai mana treating ɗin all hosts to be online. Ko da a ce ma maybe target ɗin yana wato ainihin baya ba mu damar mu pinging ɗin shi, so PN zai iya ba mu damar mu pinging ɗin shi ko ta ƙarfi ko ta yaji. Okay, so now, so kamar yadda na ce, SQL yana nufin structured query language. So za mu kwafa wato ainihin, gashi na rubuta shi a nan readme file ɗinmu. Za mu kwafe shi, sannan mu pasting ɗin shi a cikin wato ainihin task na farko domin mu je task na gaba. So za mu yi paste, sannan mu yi submitting ɗin answer ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani, yana ce mana success, bi ma'ana wannan answer daidai ne. So task na gaba suka ce, during our scans, which port running MySQL do we find? Which port running MySQL do we find? Bi ma'ana wani port ne yake running ɗin MySQL a cikin wannan target ɗin namu? So wannan dole sai mun jira wato ainihin Nmap scan ɗinmu ya dawo. So amma idan kuka sa ido a nan wajen, za ku ga cewa a Nmap ɗinmu bai dawo ba. So za mu sake wato ainihin amfani da tag PN, duk da dai na yi wato ainihin na yi cutting ɗin wani abu a wannan bidiyon. Okay, so ku ɗan gafarce ni saboda wannan, amma ba wani abu ba ne, saboda na ɗan samu tangarɗa yayin da nake wato ainihin ƙoƙarin in gano port nawa ne a buɗe. Okay, so task na biyu da suke tambayan mu, okay, so Nmap ya dawo mana da wani abu, ya ce mana MySQL is filtered state, bi ma'ana is not open. So amma kuma ya ce mana one host is up, host ɗin is running quite alright. So amma akwai matsala. So matsalan da take faruwa a nan shine daga baya na yi realizing cewa na riga da na yi amfani da tun zero, bi ma'ana interface ɗina, wajen connecting da OpenVPN. So wanda ya dawo min da error daban-daban, amma daga baya sai na gano problem ɗin, shi yasa za ku ga kamar na ɗan tsallake wani abu. So amma da na sake run Nmap, za ku ga cewa yanzu ya dawo min da cewa muna da port 306 is open, wanda MySQL ne. Sannan kuma muna da wato ainihin ga bayanai ne game da wato ainihin wannan MySQL ɗin. Kuɗan gafarce ni. Okay, so wow, so wannan wani ɗan aiki ne na yi, kuɗan gafarce ni. Oh my God. Na'am, so za mu koma. Suka tambaye mu task na biyu, MariaDB. Suka ce, what community developed MySQL version is the target running on? Wannan yana running ne a MariaDB. Idan baka san me MariaDB ba, Maria Database kenan. Maria Database wani wato ainihin software ne wanda yake running ko wanda yake baka dama ka ƙirƙiri database a cikin maybe web server ko kuma maybe website ɗinka ko wani abu makamancin haka. Okay, na'am, so target ɗinmu yana running ne a wato ainihin, bari mu ga operating system ɗin ya dawo mana da wani operating system ne target ɗinmu yake running. Well, it seems ba mu samu wani bayani game da wannan ba. Okay, so muna da port ɗaya ne a nan wanda yake ce mana port 3306, shine kawai port ɗin da yake running a wannan wato ainihin target ɗin namu. Okay, what can we gather here? Ga information ne ya ba mu game da MySQL, inda ya ce version ɗin da take running shine wato ainihin 5.5.5. Okay, MariaDB. Okay, so kun ga ansan da muka samo a baya, MariaDB. Okay, so idan ba ku gan shi ba, zan yi muku indicating a yayin da nake editing wannan bidiyon insha Allah. Okay, kamar yadda kuke gani. Okay, to ga nan ma, bari na nuna muku kawai a huta. Okay, so kun gani MariaDB yana running, wanda shine wato ainihin yake running a port ɗin 3306. Okay, so za mu rubuta MariaDB, MariaDB. Okay, shine wato ainihin community developed SQL ɗin da yake running akan wannan target ɗin namu. Okay, alright, so ga MySQL information, inda mun samu wato ainihin bayanai game da version ɗin wannan MySQL ɗin, wanda shine MariaDB kamar yadda kuke gani. So za mu je zuwa ga task na gaba, wanda shine task na huɗu ko? Okay, so amma kafin nan, task na biyu shine port ɗin da suka tambaye mu. Port ɗin shine 3306, shine wanda MariaDB take running a kai, wanda shine MySQL ko kuma mu ce MySQL server. Okay, so suka ce what switch do we need to use in order to specify a login username for the MySQL server? Wannan tag U ne. In an ce username, so it means tag U. So tag U shine an samu. So kamar yadda kuke gani, ya dawo mana da success message. Okay, so za mu je zuwa ga task na gaba wanda yake tambayan mu, amma kafin nan bari mu rubuta tag U a cikin note ɗinmu. Okay, suka ce task na gaba, suka ce, which usernames allows us to log into MariaDB without providing a password? Which username allows us to log into MariaDB without providing a password?
So suna tambayar mu wani wato ainihin username ne yake bamu dama mu shiga cikin MySQL DB ba tare da mun yi specifying password ba. So wannan by default yana running ne akan root, ko kuma mu ce root ne yake baka dama kai login zuwa MariaDB ba tare da ka yi specifying password ba. Kai tsaye kana wato ainihin ƙoƙarin shiga cikin MySQL web server ɗin nan ta hanyar amfani da maybe ko command line utility na Linux MySQL. So kana rubuta MySQL, maybe kai specifying ɗin tag u for the username, root kenan, sannan kai specifying ɗin wato ainihin target ɗin, IP address ɗin target ɗinka. Wannan kai tsaye zai shigar da kai cikin wannan device ɗin, okay? So tambaya ta gaba suka ce, what symbols can we use to specify within the query that we want to display everything inside a table? So wannan by default asterisk ne, star kenan, okay? So task na gaba suka ce, what symbols do we need to wato ainihin end each query with? Wannan by default a wato ainihin MySQL ana amfani da colon ne, sorry, semicolon. Semicolon ne yake baka dama kai yi specifying wato ainihin ƙarshen maybe query. Okay, ga wanda ba san ya ake nake samu ansoshin nan ba, wannan na san su ne saboda wato ainihin buga wato ainihin challenges, ko in ce CTF challenges irin su Try Hack Me da sauransu.
Okay, so za mu ls now. So abin da zai faru yanzu, za mu yi ƙoƙari mu connecting da wato ainihin MySQL server ɗin nan da take running a cikin target ɗinmu ta hanyar amfani da MySQL command. Wannan command ɗin yana zuwa da Linux kai tsaye, amma should in case baka da shi, za ka yi amfani da sudo apt install MySQL, zai sauke maka MySQL a ciki, okay? So za mu yi ƙoƙari ta hanyar amfani da MySQL tag u for the user, sannan mu yi specifying ɗin root, okay? So amma za ku ga cewa bai dawo mana da wani abu. So abin da zai faru shine zan shiga cikin browser domin mu rubuta connect wato ainihin MySQL. So wannan zai dawo mana da bayanan da ya kamata mu bi kafin mu kai ga mun yi connecting da wannan target ɗin namu ta hanyar amfani da wannan service ɗin da yake running na MySQL a port 3306. Okay, so connecting to MySQL server using command options. So wannan za mu danna a kan shi ta hanyar wato ainihin zai dawo mana da bayanan da ya kamata mu yi amfani da su wanda za mu shiga wannan target ɗin, ko mu ce za mu shiga wannan wato ainihin machine ɗin target ɗinmu. So bari mu scrolling ƙasa mu gani wani command ne zai yi suiting ɗin. Okay, so ba ma specifying ɗin wato ainihin host ɗin da za mu yi amfani da shi, in this case target ɗinmu kenan. Okay, so za mu iya amfani da MySQL tag tag host ko kuma tag h. So abin da ya kamata mu yi kenan. Okay, so zan ce MySQL a madadin tag u, za mu fara wato ainihin specifying target host ɗinmu inda za mu yi pasting IP address ɗin nan. Okay, so bari na koma in yi grabbing ɗin IP address ɗin nan wanda shine target ɗinmu, 10.129.67.66. Okay, so a cikin note ɗinmu already ma ba mu rubuta shi ba, so za mu rubuta IP address ɗin nan, sannan port ɗin da suke buɗe shine port 3306, wanda wato ainihin MySQL ne yake running a cikin wannan port ɗin. MySQL in this case service ne wanda yake running a server ɗin. Okay, so za mu specify tag h sannan mu danna enter. Okay, now okay, za mu ƙara specifying user ɗin wanda shine root. Wannan yana ba mu dama mu shiga cikin server ba tare da mun yi specifying password ba. Okay, so za mu jira shi ya dawo mana mu ga shin zai shigar da mu cikin database ɗin nan. So kada ku manta, MySQL wato ainihin service ne wanda yake baka daman iya sarrafa bayanai wanda ake ajiye su a cikin server. Maybe ko username ko kuma password ko kuma wani abu makamancin haka, har da email da sauransu. Okay, so za mu rubuta wato ainihin MySQL help a ƙasa domin mu ga command ɗin da ya kamata mu issuing kafin mu kai ga samo root flag namu. Okay, so muna da host, wani command ne ya kamata mu yi amfani da shi? Okay, this is not very helpful. So let me clear, sannan mu koma wancan wato ainihin. So ina tunanin za mu yi aiki da show databases ne. Okay, so amma kafin nan bari mu gwada help, maybe za mu iya samun option ɗin a nan. So ban san me yasa ba su yi including ɗin shi a cikin help menu ba. So amma za mu ce show databases. Wannan SQL command ne, query ne wanda yake baka dama ka ga database a cikin wannan server ɗin ta wato ainihin, ko in ce service ɗin na MySQL. So gashi muna da Hack the Box HDB kenan, muna da information schema, Muna da MySQL, sannan kuma akwai performance schema. So za mu iya amfani da use command. So za mu ce use HDB. So kada ku manta, a kowane ƙarshen wato ainihin query za mu yi amfani da semicolon, wanda yana ba mu damar yin executing wannan query ɗin. Okay, so za mu ce show tables. Alright, so in this case muna da tables ƙwaya biyu ne, muna da config sannan muna da users. So bari mu fara da users ɗin nan. So za mu yi amfani da wani query wanda ake kira da select, okay? So za mu ce select asterisk from wato ainihin wannan table ɗin na users. Okay, so za mu ce select asterisk yana nufin komai da komai. So ya muna selecting komai da komai da yake cikin users, sannan mu sa semicolon. So kun ga ya dawo mana da usernames da kuma email da ID. Okay, muna da admin, Lara, Sam da sauransu. So bari mu gwada wato ainihin wancan config ɗin, ba users ɗin ba. Oh my God, so ga flag ɗinmu. This is very very awesome. Okay, so wannan hanya tana taimako ƙwarai da gaske wajen wato ainihin ƙara wato ainihin kaimi ga skills ɗinka da haɓaka skills ɗinka na wato ainihin koyon Linux da kuma cyber security in general. So bari mu yi pasting root flag ɗin nan. So da dukkan alamu wato ainihin wannan machine ɗin ya ɗan yi crashing. So na yi ƙoƙarin yin refreshing ɗin shi ne, maybe zai dawo mana da su. So hakan yana nufin kamar sai mun fara tun daga farko again. So amma abin da zai faru shine already tunda mun riga da mun amsa tambayoyi a baya, za kawai mu yi spawning ɗin machine ɗin, sannan mu jira ya bayyana. Okay, already machine ɗin ma is being spawned. Okay, so amma amsoshin mu duka sun nuna kamar ba a amsa su ba again. So abin da zai faru, tunda mun riga da mun san amsoshin, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, wato ainihin mu amsa su kawai. So me ya faru haka? Maybe na yi resetting ɗin shi ne ba tare da na sani ba. Okay, so a tambayan farko suka ce, "What does the acronym SQL stands for?" Wanda SQL yana nufin wato ainihin structured query language. Za mu rubuta structured wato ainihin query, QUERY language. Submit answer. Okay, success. Sannan ya ce during your scan, wani port ne? Port 3306 muka samu, wanda MySQL service yake running a kai. Okay, so za mu yi submit answer nan, shi ma ya ce mana success. So suka ce, "What community developed MySQL version is the target running on?" Wanda shine MariaDB idan ba ku manta ba. Wannan duka Nmap ɗinmu ya dawo mana da wayannan wato ainihin abubuwan. Sannan tambaya ta gaba shine wani flag za mu yi amfani da shi yayin connecting ta MySQL, yanda za mu yi specifying username kenan, shine tag u. Sannan suka tambaye mu wani username ne yake baka dama ka shiga ba tare da password ba, shine root. Sannan suka ƙara tambayan mu tambaya ta gaba, suka ce, "What symbol can we use to wato ainihin indicate everything ko?" So wannan asterisk ne wanda yake nufin komai da komai. Okay, what symbol do we need to end each query? Wannan semicolon ne. Kada ku manta don mun yi amfani da su practically ta hanyar amfani da command ɗin MySQL. So yanzu yana tambayan mu root flag, wanda shine muka samu. So abin da zai faru shine za mu koma cikin terminal ɗinmu, mu yi grabbing ɗin wannan flag ɗin, kana mu pasting ɗin shi. So za mu ce copy, za mu copy ɗin shi, sannan za mu yi pasting ɗin shi a nan. Sannan daga ƙarshe za mu yi submitting ɗin flag ɗin nan. Awesome. So mun samu success. Wannan yana nufin cewa mun riga da mun warware wannan machine ɗin na SQL. So ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, haka za mu yi ta tafiya ɗaya bayan ɗaya. Wannan just basics ne ga wayanda suke koyan hacking. Yana da kyau ku san abubuwa da yawa da yanda ake amfani da tools daban-daban a cikin wato ainihin Linux da sauransu. Okay, so kun ga a baya mun ga yanda ake amfani da wato ainihin SQL injection, yanzu kuma mun ga yanda ake wato ainihin iya mu'amala da MySQL server. Sannan a baya again mun ƙara aiki da irin su SMB da sauransu. So kun ga cewa muna ƙara wato ainihin skills ɗinmu ne ta hanyar warware matsaloli daban-daban. Duk abin da baka fahimta ba, za ka iya googling ɗin shi kai tsaye, zai dawo maka da amsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Okay, so wannan shine wato ainihin wannan table ɗin da yake cikin config. Sannan ga bayanan nan da suke cikin wannan wato ainihin config table. Ku ɗan gafarce ni. Okay, na'am. So ƴan uwa, insha Allahu duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon.
Ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.